Shi ne a yanzu duk magana da ake da kaga ana ta yaƙi tsakanin, ana ta magana tsakanin Amerika da Iran. Ai abin da duk ake ta ma ɗin kenan dai, su Amerika sun riga sun san Iran ta tsorata su. Ɗazu ta yi wani drill, wani gwajin makamai, Malam Ibrahim. Akwai wani guri da ake kiransa Mudeke Hormuz. Idan ka taho daga gefen Iraki ko gefen Iran ko gefen Kuwait ko Bahrain ko Saudi Arabia ta can sama, to sai ka zo wani ɗan tsukin guri da ake kiran shi Hormuz. Yawancin jiragen dakon mai da wane ne ta nan suke bi. To ɗazu Iran ɗin ta gwaje-gwajen makamanta a gurin. Daga cikin wanda ta gwada akwai makamin da a duniya ƙasashe ɗaiɗaiku suke da shi, ana kiransa da suna hypersonic. To su so suka yi super hypersonic. Shine wanda suka harba ya ratsa wannan Iron Dome ɗin na Isra'ila. Kasan Isra'ila tana cewa tana da wani silken ƙarfe da ta rufe sararin samaniyanta, ba makaman da zai isa ya sauka. To irin shine Iran ta harba har ya sauka can. To yanzu a wannan super hypersonic ɗin Iran sun yi gwaje-gwaje yau. Akwai makamin da a cikin minti 30 zai yi tafiyan kilomita 13,000. A minti 30 fa. Zai je Legas ya dawo fa kenan. Sau bakwai. Jirgin saman ya tashi yana zuwa Legas fa a minti 50 da wani abu ne daga Kaduna, kusan awa ɗaya. To sun yi wannan drill ɗin sun gwada. Shi yasa ga Trump yanzu ya dawo yana maganin cewa Iran ta yadda ai sulhu. Kai da kace kana da ƙarfin yaƙi, kana da wannan jirgin na ɗaukan mai ɗaukan jirgin ruwa mai ɗaukan jiragen sama na Abraham Lincoln, za ku je ku gama da Iran. To ka je ka gama da su mana. Ai yafi sauƙi ko? Su Iran suna kwatanta abin da Allah ya ce ne. Allah maɗaukakin sarki mai ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayri turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Ku yi tanadi, ku ba maƙiyan Allah tsoro, ku yi tanadin makamai ko ba komai, turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Maƙiyan Allah, maƙiyan ku za su ji tsoron ku dan wannan makaman. To sai yanzu abin da Iran suke yi kenan. America ta ruɗe ta rasa yadda za ta yi. Yanzu kaga Nijar jiya an yi wani harbe-harbe. Saboda sun yi amfani da wani hikima na za su iya jirgi ya ƙasa-ƙasa, su America haka suke, haka suka yi a Venezuela. Sai ya zama ƙasa da rada. Za su iya shiga ta inda rada ba za ta gani ba. To yanzu ƙasar Nijar suna ƙoƙarin wata yarjejeniya tsakaninsu da ƙasar Rasha, abin da ya shafi sararin samaniyansu da su da Mali da Burkina Faso. Muna nan da kai, in ba wani ikon Allah ba, kan ai wannan shekarar ci gaban da za su samu akan harkar tsaron su abin zai baka mamaki. So da baka haɗa kai da maƙiyinka ka samu nasara. Shi maƙiyinka kullum feluwan ka zai kawo. Shi ko wanda ba maƙiyinka ba kullum yana son ka samu nasara ne. Shi sanya ko a siyasa ka lura da kyau, Malam Ibrahim, duk wanda yake bin ɗan siyasan da shi ke son ɗan siyasan wahala zai sha. Me halar da 'yan Najeriya shekara 8 da ta wuce suna bin Buhari dan su suna son shi, shi kuma bai san 'yan Najeriya. To yanzu su Nijar yanda suke neman haɗin gwiwa da Rasha da sauransu, so sai kaga sun samu ci gaban da ya ba kowa mamaki. Saboda su ba maƙiyansu ba ne, su za su yi musu abin da za su yi, su biya su kuɗi, su ɗauki ma'adanai, shikenan. Kuma dama in kana da wadata baka ci abinci ba tana da amfani? Ba wata ɗaukaka fa, Malam Ibrahim, da ta wuce ka samu ɗaukaka ka taimaki kanka, ka taimaki na kusa da kai. In baka taimaki na kusa da kai ba, shi sa ni kullum nake cewa idan na ga 'yan arewa suna magana akan Tinubu yana gyara Lagos, yana ba 'yan yankin shi mukamai, yana kaza a Lagos, to dan Allah ina kake so yayi? Lokacin Sardauna da aka zaɓe shi, yana da dama da jam'iyyar shi ta NPC zai zama prime minister tafi Lagos. Ya zama prime minister na Najeriya, ya ce baya son wannan. Shi Abubakar Tafawa Balewa, Abubakar Tafawa Balewa ya tafi, ni ina nan arewa, arewa nake so na gina. Ka duba a cikin waɗannan ƙananan shekarun irin ginin da ya ma arewa. To yanzu nan muna nan da kai, Malam Ibrahim, in Allah ya sa muna raye. Nan da shekara 2 ko zai gama tenuwan shi na wannan shekaran ko shekara 1 da wani abu. To kamun ya kai ƙarshen wannan tenuwan, ci gaban da zai kai ma jihar Lagos wallahi sai ya ba mutane tsoro. Ah, to mu namu ya samu. Sanda Buhari ya samu, dan Allah jihar Katsina banda bala'i da musiba me ya kai mata? Ba 'yan ta'adda a jihar Katsina. Har Boko Haram aka yi a gama bai je Katsina ba. Amma ya zo yana shugaban ƙasa, Katsina sai da ƙananan hukumomi fiye da 13 'yan ta'adda suka koma suna cin karensa babu babbaka, yadda suka ga dama haka ake yi. To shi yanzu Tinubu ya zo yana gyara Lagos, yana kawo ma Lagos ci gaba. In investors ne suka zo Lagos, in gwamnatin tarayya za ta yi wani abu Lagos, wai kuma ana jin haushin shi. Dan Allah, so kake ya ɗauki CBN daga Abuja ya kai ta Daura? Shi wanda yake shugaban ƙasa kamun shi, me yasa bai yi haka yara yankin shi ba? An yi? To saboda haka sai a sake shi, a miƙa ƙyale mai kafa kawai, yi abin da ya kamata.